Dawo ƙarƙashinsa suka zamo sun karɓi duniya ko duniya ta ji cidansu. Wannan ba abin a tuhaddis bi ni'matillahi shukran. Babu wani wali da ya samu haka, babu wani wali da ya samu haka. Malamai mabiya Shehu Tijjani a duniya, ba a samu wani waliyin da yake da malamai ba zallan mabiya ya ibadi ba, a'a, malamai wanda ake kira malami, to ba a samu kamar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba. Idan da mu yi shi mu a nan ƙasan, in muka ce za mu yi muƙabalan haka, to za mu iya faɗan gidaje daban-daban, a gari kaza akwai wane da wane da wane wanda sun kai rafa ɗaudun shamihun fil ilimi wal ma'arifati. Muna da wa'innan wanda alhamdulillahi an san su. Kuma abin da ya sa na faɗi wa'innan, saboda irin kyautan da Allah ya masa da yadda ya zamo da malamai a zamaninsa, duk wani malami sai yana jin ya tumbatsa ya kai inda ya kai a ilimi, in su haɗu da Shehu Tijjani sai ya zama almajin Shehu Tijjani kuma, saboda ta nan ne duniya ta sake sanin waye Shehu Tijjani da ɗan ƙanƙanin lokaci. Domin an haifi Shehu Tijjani hijira na 1150 daidai, 1150 daidai aka haifi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi shekara 80 a duniya. Ya fara ganin manzala yana shekara 46 yake ganin manzala. Lokacin da ya fara ganin manzala, duk wa'inda suka zo ya hau ƙudubaniya sai da shekara 36 akan ƙudubaniya. Wannan ba kowa ne yake samun irin wannan ba. Shekara 36 akan ƙudubaniya. Sun ce ƙudubaniya tajallin da ƙudubi yake ɗauka a kowane lahaza ko a kowane awa, yana ɗaukan tajallin ninkin 100,000 da wani abu ne wanda Allah yake tajalli wa ahlul jannati a kowane awa ɗaya. Ma'anan tajalli shine abubuwa zafafa daga hadarin Ubangiji wanda za ka zo ya saisaitu daga kanka, ka sakarwa na baya kuma kowa ya sha. Wa kullum menene idarbi a saka alhajar fanfajar nanu isna ashar kad alima kullu unasin masharabahum. Kowa a bashi daidai ya zo maka daidai, kamar ti ɗin da ya saisaita, kai kana son da zafi, wannan baya son mai zafi kamar naka, wannan baya son ƙasa ƙasa, wannan ƙasa ƙasa, wannan sai yayi irin mu mai sanyi mu sha a matsayin mun sha shayi. To duk kowanne sai ka saisaita shi kuma ka sakaro mutane. To in ya zo wajen kan kai ma sai ka ji irin naka. Wannan irin tajalliyat shine ma'anan wa fil muharrami gada gausur rashid halifatun anil muhaimin al majid hakahu man haqqaqahu wa arrafa wa ba'da shahrin wal layali irtaqa ila maqamihi azizul muntaqa maqamihi al maktumi an kulli al warasi wan nabi'i ma wara'ahu wara. Wannan shine kujeran tun da ya hau kan ƙudubaniya, halifatun anil muhaimin rashid kenan. Wa ba da sharin walla yali, bayan wata ɗaya da kwana 18, malamai suka ce irtaqa ila maqamihil azizil muntaka, sai ya hau kan ƙudubul maktumi. Wannan hawa ƙudubul maktumin nan, daga nan ne sai ya hau kuma idza maqamihil azizul muntaka maqamihil maktum an kullil wara.
Babu wanda ya san wani irin kujera ne si nabi sai Annabi Muhammadu. Ma wara ahu wara. Wannan kujeran a kanta ne ake ta waye Shehu Tijani, waye Shehu Tijani, waye Shehu Tijani. Amma yanda gaskiyan abin ya zo, sai futuhatinsa ya zo irin na Shehu Tijani, sai rahamaniyarsa ta zo irin na Shehu Tijani, sai tausi'insa ya zamo iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, irin na Shehu Tijani. Futuhatinsa ko shine ta fito a cikin faida. Tati faidati wan nasu ala gayati ma yakunu. Manzo Allah fatahinsa ya zo masa bayan saura kwana 80 ne daidai fatahin shiga musulunci ya zo masa. Shi kuma isharansa ba a hannunsa ba ne abin zai faru, a kan wanda daga cikin almajiransa ne, saboda duniya za ta tafi. Shekara 100 ne da aka haifi Shehu Ibrahim, tsakanin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. 29 kuwa ya hau kan kujeran. Daga nan kuwa duniya ta kamar ta kama da wuta wajen karɓar ɗariƙa, wanda da ba a iya karɓar ɗariƙa in mutum bai tsufa ba. Sai ka tsufa kake karɓan ɗariƙa, saboda gudun wahalan ana ganin ba za ka iya riƙe ƙa'idan amanar ba. Shehu Ibrahim yana zuwa ya saisaita ta, ya dawo da ita daidai wanda kowa zai yi. A cikin mabiyansa Shehu Hassan Dim kuma ko kana ciki ma zai baka ɗariƙan a riƙe maka, in ka fito a baka. Wanda bayan komawarsa ga Allah har yanzu ban san waye kuma yake kan wannan kujeran ba. Amma lokacin da yake kaidil hayat shine, domin duk 'ya'yan yayuna Alhaji Idi ni na karɓar ɗariƙansu a lokacin gaba ɗaya suna ƙanana a hannunsa kuma Shehu Hassan Dim a babban masallaci. Wayannan abubuwan, yawan wannan futuhatin ko fiyudat ɗin, irin aikin Shehu Tijjani kenan. To a duba daga wannan shekarun da na faɗa, da ya shekara 80 ya koma ga Allah, kaga hijira na shekara 1230 daidai kenan Shehu Tijjani ya koma ga Allah. To a ɗauki 1430 zuwa yanzu muna 1442 yanzu bayan wafatinsa, kaga mana shekara 210 kenan, 12. To ka lissafa almajiransa, malamai na duniya, malamai gidirifu addarakatul fahama, za ka samu yawanci almajiran Shehu Tijjani.
Shekara 210.
Shekara 210.
Da ake lissafi.
Eh.
12 kai.
12. Ka duba a gani, in mutum ya ce bai san wannan ba, to ka dawo sai mu baka a ɗariƙatu Tijjaniyyati fi garbil Sudan, fi garbil Ifriqiya wa Sudan, sai mu nuna maka ittihafa ahlul maratibi 08 ne, almajiran ne kawai, almajiran Shehu Tijjani ne 08. Wannan na sai shi a Misira ne, a gidan wannan Hafizul Misri, Batijjani ne. To wayannan abin da ya sa kyauta ce ta Allah. Allah yana ba wa mulkinsa wanda ya so. Ba muna maganan irinmu ya ibadi ba, a'a, malamai tsayayyu arifai wanda duniya take ji da su. To yi mu koma mu ce, to mu koma mu ɗauki Shehu Ibrahim ga wani aiki ya yi. Shehu Ibrahim a iya Afirka ba yanzu ba, baya an haife shi 1900, ya rayu shekara 77 ko shekara 75. Wannan rayuwar da ya yi, sai a duba, ya rasu 1975. Ya rasu 1975, yana da mabiya a duniya miliyan 7 ko miliyan 30. Miliyan 30 nake gani in ba na mance ba. Almajiran Shehu Ibrahim a 2000 Mabiyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a iya ɓangaren Larabawan nan, Murtaniya da sauransu, an fitar da almajiran Shehu Ibrahim miliyan 100. Miliyan 100. Wayannan wajen Larabawan ta nan gurin wanda aka haɗa da waɗansu guri haka, bai shigo ba. To, a irin manyan malaman da ya dasa a Afirka, a Afirka ya dasa a nan babu kamanka a ilimi, a nan babu kamanka a ilimi, a nan babu kamanka a ilimi. Banda wanda ba a san da su ba, wanda ba su fito sosai ba, amma malamai wanda ake ji da su, kowane guda ɗaya zai iya shayar da ƙasan. 528 a Afirka. A Najeriya muna da 110, amma irinsu guda ɗaya wani a wani ƙasan shi kaɗai ne. Kamar Central Africa, kamar su Gabon, kamar su Mali, kamar su Volta Uliya, a kamar wa'innan guraren za ka ga waɗansu malaman guda ɗaya ne, wani gurin biyu. Ko Ghana mutane uku ne. Amma Najeriya muna 110. Su ne irin su Shehu Malam Tijjani Zangon Bari-Bari, wanda a irin ilimin da Allah ya masa, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Mai Hula, irin su Shehu Atiku, wanda a ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya ana jin ba shi da na biyu. Kuma a ɓangaren faida Shehu Malam Tijjani ana jin bayi da na biyu, wanda Shehu Malam Tijjani Zangon Bare-Bari gidan da ya koma ga Allah ya fita a ciki, littafin da ya bari wanda bai wuce shekara 4 ba zuwa 5 aka buɗe, aka yi masa maktaba, aka masa labirari. Littattafan da ke cikin gidan nashi ya ce, "Alhamdulillahi bi ni'imati tatimmu salihati." Yana a tuhaddisu bi ni'matillahi shukuran, ya haddace wa'annan littattafan gabaki ɗaya. To, littattafai 90,000 aka samu a cikin labirarinsa.
La hawla wala quwwata.
Wanda a yanzu, har yanzu duniya tana motsi da irinsu. Tun daga almajirinsa ta ɓangaren nahau Sharif Ibrahim Sale, almajirin Shehu Ibrahim ne, a duniya shine na biyu ko shine na uku a ɓangaren ilimin hadisi a duniya gabaki ɗaya. Wannan su ne mazajen Shehu Tijjani. To da Allah, wannan su ne iyayenmu. Waye zai kawo iyayensa irin haka? Ba ihu ba. Wanda a yanzu a Afirka gabaki ɗaya ba wanda ya talifin da Sharif Ibrahim Sale a Afirka gabaki ɗaya. Har ina a haɗa da talifin Shehu Usman Dan Fodiyo da Muhammad Bello da Abdullahi, ba su kai talifin Sharif Ibrahim Sale shi kaɗai ba.
Amma ya yi tawadu. Ka ji girmama shi Ɗahiru da yake a Bauchi.
Ai haka ne.
Yanzu haka ma yau da asuba nan shi ya dinga yi yana bayani.
Ai haka ne. Ai haka ne. Ɓangaren hadisi, talifin da ya yi duk Afirka gabaki ɗaya ba malamin da ya talifin da Sharif Ibrahim Sale. Wayannan su ne almajiran Shehu Tijjani. Saboda haka idan mutum bai san abu ba, bai sani ba kawai. Kuma in mutum ya ji karatun Shehu Tijjani, in dai ya bi karatunmu, ya san, eh, to waye 'ya'yan wannan? Eh, shi yasa shi Shehu Tijjani tuntuni bai yarda almajiransa su zamo gidadawa ba. Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, ya ce. Iza sami'tum anni shay'an, idan kuka ji wani abu na faɗa, fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna shi da mizanin shari'a. Ta yaya za ka yi ka auna shi da mizanin shari'a kana nan kidahumi irina?
Ba zai yiwu ba.
Ma'ana ulumu sai kana da fanni 12, fanni 12, kafin tukuna ka iya auna maganarsa, ka sa shi a cikin wani mizani, ka sa shi. Ai ga irin amsansa misali, Kowa ya ji, ba dabo ba, ba hikima ba, ba wani abu ba, amma gashi nan wanda ya bi karatunmu ya ji, ya ji waye Shehu Tijjani. Wannan za ka nasabta shi a wani gida? Malaman ma sai an sami wanda suka goge, in sun amsa ya ce rahimallahu fulanun, Allah ya ji kanwa ne, ya ɗauke shi a babi kaza ne, amma da kaza shine mafi cancanta saboda dalili kaza, ko saboda Ƙur'ani ya ce kaza. Gashi nan kana ji kana gani, sai an kawo abu an goge abun, Shehu Tijjani ya dawo da shi ya ce ai ba su hangi wannan nassin Ƙur'anin ba ne, ya za su yi da shi? Za su fitar da shi daga Ƙur'anin ne? In yana nan to shi ne zai ba da mafitan wancan. Haka muka tafi a karatun, duk mai ji ya ji. Saboda haka mun ba da dama da duk wanda yake da wani tambayarsa, za mu yi hatma a yau a sifilin farko, gobe kuma za mu shiga sifili na biyu. Yau duk mutum ya turo, insha Allahu, ko ka turo ko ka turo wa masu tura maka, so kuma an suka yi ƙoƙari suka tara mu su zo da shi, a fitar da shi sun amsa. In kuma ka turo man direct, ina da lokaci zan amsa, zan kira, zan ji, sai in bayar in sa duk an rubuta, a zuwa wani ya karanta tambayoyin a ba da amsa. Liya halaka man halaka an bayyana cin, waya haya man hayya an bayyana cin. Wanda yake son ya gane ya gane, wanda kuma yake son ya yi jayayya ya ƙara shiga duhu da kansa. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillahi wal abdulillahi wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wasu ila radiyallahu anhu an ma'ana qawlu ta'ala fi hikayati sayyidina Ibrahim kenan. Ya an tambaye Shehu Tijani akan hikayan sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, shine shajaratul mubarakati, bishiya mai albarka, shajaratul nubuwati, annabi Ibrahim kenan alayhi salatu wassalam, haisu qala rabbi arini kaifa tuhiyal mauta. Rabbi arini, da ya ce uban wannan kujerar na tambayan ma isuwa ne. E ba wanda, ba kowa ne ya isa yi tambayan haka a bashi amsa ba. Annabi Nuhu ai da ya tambaya ai mai da shi baya aka yi. Eh, ce la tasalni innahum mughraquna, la tasalni an shay'in ko fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun. Akwai gurin da aka ce kuma kar ka tambaye ni, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi. To a nan me yasa rabbi arini kaifa tuhiyal mauta? Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji ka nuna min yaya kake raya mucacce bayan ya mutu. Kala sai Ubangiji ya ce awalan tumin? Me yasa Allah ya tambaye shi awalan tumin? Bai ce kar ka tambaye cikin abin da baka yi imani ba ne, ina rayawa. To wannan kalman awalan tumin ai kalma ce kamar inkari. Allah yana ya san wa huwa mu'minun bihi, domin duk gurin da Allah ya kawo wani abu na Annabi Ibrahim sai ka ji ya ce wa ma kana minal mushrikin. Kuma duk gurin da ka ji sai an kawo Annabi Ibrahim, lamma ra'a shamsu bazigatan qala haza rabbi walamma afa qala ko wa lam yahdini rabbi la akunanna. Sai Allah ya ce a ina Annabi Ibrahim, sai ya sa tsamo shi, sai ya faɗi, ya yarda ya faɗi, sai Allah ya ɗago shi ya ce baka daga ciki, sai ya ce baka daga ciki, baka daga ciki. Haka wannan shine aka nuna daga Annabi Muhammadu sai Annabi Ibrahim. Saboda haka ya zamo Halilu, Annabi Muhammadu ya zamo Habibu. Shi da shi Ibrahim yake cewa habibun halilun tamma ma'anan wa suratun. Manzala sallallahu alaihi wasallama kujeransa ne halilu, kujeransa habibu, saboda aka ce tamma ma'anan wa suratan, ya cika ko ta ko ina. Saboda halila ya cire ne daga jikin manzan Allah kamar nawa babansa Annabi Ibrahim. Ci kala bala walakin liyatma inna qalbi, na yi haka ne dan zuciya ta natsu. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Jani ya ce ilam ka sani anna ma fi hadhihi al-aya, abin da ke cikin wannan aya, huwa anna Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ma hafiya alai halin Ibrahim, ba wai bai san halin Ibrahim ba ne, a'a, wanda ya yi ka bai san ka ba zai yi haka?
Ba yanda za a yi wanda ya yi ka bai san ka balle Rabbul Izzati. Min kaunihi mu'minan, cewa Annabi Ibrahim mumini ne, bi anna Allah qadirun ala ihya'il mauta, Allah yana mai iko ne wajen tada mutattu. Walakin nahu alaihi salatu wassalamu, sai dai Annabi Ibrahim arada intiqalun min ilimin yaqini ila ilimin, min ilimin yaqini ila ainul yaqini ne. So yake a samu promotion. Na sani, ina son gani. Kaga akwai ilimin yaqini, akwai ainul yaqini, sannan akwai haqqul yaqini. Uku ne dama. Ilimin yaƙini dukan munan kowa san wuta na da zafi. Wannan wuta ta riske shi a ɗaki, aka fitar da shi da ƙyarfa. Kaga ya zamo ainul yaqini. Haqqul yaqini ko wanda ta babbaka shi. Rigar roba ne a jikinsa, wutan ta kama, yana gudu tana ci, yana gudu tana ci, aka je kuma aka hana shi mutuwa. Ai ya babbaku, ko ba haka bane? Da shi da wanda yake ɗaki wuta aka fitar da shi, waye zai bada labarin wuta? Saboda haka shine haƙula yaqini.
Shi wani mahaukaci ya ce da suya da dahuwa duk labarin suka ji, labarin wuta suke ji.
Gaskiya.
Amma gashi shi ya wuta ba.
Eh, haka ne.
Mahaukaci ne ba.
Eh, to kaga maratib guda uku duk sun fita. Wal amrul wajibu fi haza, abin da yake wajibi cikin wannan, annahu ma tajarra ala hadha su'al. Annabi Ibrahim yanda ya jajirce akan wannan tambaya, ma tajarra, babu wanda ya isa irin wannan su'al illa Ibrahim, sai Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, li makan hususiyatihi min Allah ta'ala baina rusuli, saboda irin keɓantan da yake da shi tsakanin annabawa, shine isa wannan tambaya a zauna lafiya. Wa illa, in kuwa ba shi ba, fa ma kana ya ta'atta li ahadin an yas'alu an misl hadha, ba wanda zai iya wannan tambayan. Eh, saboda shi Allah ai la yus'alu amma yaf'al. Eh, ka gani? Fa innahu, shi Annabi Ibrahim, man kushifa sirrul qadari, yana daga cikin wanda aka yaye masa sirrin qadaru. Menene qadaru? An yaye masa. Allazi ista'sara Allahu bihi an jami'in khalqi, wanda Allah ya zaɓe shi da shi a dukkan halittarsa. Kaga ai kowa an yi mishi irin nashi. Annabi Musa an masa irin kyautan da aka mar. Kaga shi Annabi Musa kalimullahi ne. Kaji an ce Annabi Ibrahim Allah yana magana da shi kamar da kaga shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ru'ya aka yi masa ihtisasi da shi, ya kalli ubangijin. Eh, shi zai iya kallon ubangiji, duk annabawan kuma ba wanda zai iya kallon ubangijin sai shi ya kalle shi. Wannan hususiya ce, kyauta ce wanda Allah ya ware masa. Kaga yadda za ka gane kuma ƙarfin Annabi Muhammadu, Jibrilu sai da ya sauko wa Annabi Muhammadu so 1027, so 1027 Jibrilu ya zo jan Annabi Muhammadu. Amma Annabi Musa ne yake kusa da shi da 500. Amma akwai annaba da sau ɗaya ne kawai suke ganin Jibril, daga nan ba sa sake ganin sa sai dai a haɗu ran tashin kiyama an haɗa. Amma manzo Allah ya zo musu sau 1027.
Tazaran yayi.
Ai a nuna ma mutane ne dama da irin wannan ne ake ganewa waye waye. Mu'amalar ta kai wasiƙa ta zo so 1027, kana da ihtimami. Kai waye kenan? A je a ga waye kuwa, ko dan gulma yawa garin leƙa a ga waye ake mar wannan mu'amalar, ko ka gane cewa ya cancanta. To a irin wa'annan ne ake gane wasu abubuwa. To sirrul qadari Annabi Ibrahim ne aka buɗa masa. Fa inna tajalliyatil ilahiyya, domin tajalli na Ubangiji, albarizatul wujudi, wannan tajallin nayi da nake faɗa, ji Mala Abdullahi ya ce, Mala Harsun ce yaya aka yi na Jega? Ya ce yau mun gamu da jalili, Na ce me Jalili? Ya ce namijin jalala.
An sake tafiya.
Saboda mota ta ɓaci musu za su tafi, sai da suka kwan suna tura mota a cikin dajin nan mai dabbobi.
Mai dabbobi, la ilaha illallah.
Ya ce mun gamu da Jalili. Na ce menene Jalili, Malam Abdullahi? Ya ce namijin. Na ce ka daina tafiya a mota. Ya ce to yaya zan yi? An san da cin masu, an san kuɗin mutane. Na karɓa ni in shiga jirgi, su su shigo mota, wani abu ya faru a ce ni ne. Ne ce ba zai yi ba. Na ce to wata ran ko za ka bari. Ai da suka zo suna tafiya ya yaka, sai ya ce ni fa na ga me suna abin da yake guguwa ya tsallake hanya ya haka. Aka ce Malam Abdullahi, kar ka ja mana bala. Ya ce to, sai mai da kansa can kuwa, sai aka ce ga mota ta yi rami. Ya ce muka kwan muna fita cikin wani shegen dajin. Bayan mun fito daga cikin wannan dajin muna tafiya ana tura mota, matan da suka ji ciwo a cikin wancan aka ce a ba su motan wannan su shiga wannan mota, mun kuma mu tura wannan fita daga dajin, saboda bayan da za yi babu taimako ko ta ko ina ban da Allah. Gari ya waye, aka ce to waye zai je nema musu abin da za su ci? Sai aka je aka so musu mburu, wani biredi ne na kasan na Faranshi, sunan shi mburu, dogo ne bushashe. Wanda ya je saya, da ya sayo sai ya zo ba ruwa. Shi ba zai ci ba ruwa ba. Sai aka zo da shi a bushe. Ya ce malano, ya ce mun gamu da Jalili. Na ce wani irin Jalili? Ya ce namijin jalala. To haka jalala, haka abubuwa suke fitowa. To shi ba a cika gamuwa da shi ba ne, sai dai Allah ya laddafa maka kawai in ya zo a wajenka a mai da shi mai laushi, shi kenan. Amma shi yana zuwa ne da ƙarfi, duk lokacin da zai zo yana dukan hankali ne. Eh, shi ne tajalliyat ai, shi ne tajalliyat din, shi ne sai ƙarfi ya kai a wajen Allah mumini ya ɗauki abubuwan. In bai kai ba, yana zuwa ya dame kai, ka ji tun da kake duniya baka taba shiga tashin hankali kamar haka ba. Kuma ba haka ba ne, ka sha shiga, amma ka ce baka taba ganin kamar wannan ba. Eh, wasu ne sun wuce ba irin wannan ba. To haka suke tafiya. To taradifi suke akan wanda yake kusa da Allah, shine ashaddun nasa bala'an al-anbiya usummal amsalu al-amsalu fal amsalu, gwargwadon ka gwargwadon irin jarabawan da za a maka. Eh, gwargwadon mutum. Na'am. Li wujudin laysa li haliqihi minha illa shuhudu suratin wa ainiha. Wannan tajalliya ta ilahiyya albarizatu lil wujudi wanda ke fitowa ga kaunu, laysa li halqihi minha, babu wani halitta da yake sa illa shuhudu, sai dai shuhudi, kana gurin kawai ya wuce, suratan wa ainan, kawai da ga suranta ne ko ka ganta haka ta wuce. Wa amma ma fi batiniha, amma abin da ke cikinta, min bawariqin, na daga walƙiya na asararun na sirori, allati la matama'a, wanda ba kowa ne yake kwaɗayi an tantaha ilaiha ya abkaru, tunani ya je zuwa garin ta, fa inna tilka asraru, to wannan asararun in farada alhaqu bi ilmiha, Ubangiji shi ya kadaita da saninta subhanahu wataala. Ita jalalun nifa yake maka fasaranta. Yawa mafiya yawa shafa ka take, ka ganta kawai ta wuce.
Kamar yadda ya ga wannan.
Yawa, da kuma bala'in da suka shiga, a ce mutum ya kwan yana tura mota a daji. Eh, sannan aka zo da yi sallah, da aka zo sallah, shau ma sunu shi manzo arzi ya ja dogon sura, ya ce da aka zo sake sallah, ya ce ma Sunusi, wannan sura ka ja mana gajeruwar sura. Sai wani ya ce ka yi hankali, shehi ne. Ya ce to in shehin ka ne, shehi na ne. Ya ce sai ya kashe mu bayan an ce an yafe mana raka a biyu. Ya ce to wallahi ya ja dogon sura, shi kuma zai yanke sallah, zai tare nashi jam'i, zai karanta kul wallahu fatiha da kul wallahu biyu. Ya ce da wani za mu ji ba abinci, a tsaye muka kwan muna tafiya kuma muna tura mota. A abubuwa haka suke. Wa man talabaha min halqihi an yakushifa lahu, duk wani halitta da ya nemi a yaye masa sirrul qadari, Tilkal asraru, na wannan sirrin tsare da hu, Allah zai kore shi. Imma an qurbi, ko kusan shi, wa huwa hijabu, shine ya samu hijabi kenan. Na'udhu billahi, muna neman tsari da Allah kare mana haka. Wa imma an tauqa su'al, ko kuma a yi tambari wa tambayansa, wa tarkul jawabu, da barin amsa, anhu in kana min zawul hususiyati, in ka tambaya a ƙyale ka, a ki baka amsa. In kana da martaba a wajen Allah, ba za a baka amsan ba. In an rubuta maka kai tambayan, da ka yi tambayan kuma a ki baka amsa. Duk Allah yana yin wannan. Ka tambaye me ke cikin kaddara. Eh, ai duk sirri na ciki ne. Eh, duk sirri na ciki ne. Ba kwa jin dai kullum Allahumma inni as'aluka alluɗufa fi ma jara bi hilmi. Ai shine kuttun komai, shine kuttun komai. Matukan baka nemi ku saba da Allah, in za a saukar maka, a saukar maka lafiya, ku zauna lafiya lafiya ba, to akwai damuwa, akwai damuwa ciki. Saboda ba zai yiwu yadda kake zato. In ya zo sai ya hargitsa mutum, sai ya hargitsa mutum, sai an dawo da kai, an tsayar da kai cap tukunna. Ai kaman gigita ne wajen yaƙi, haka zai zo maka da guguwa da kowane irin bala'i, kaga kowa ya halaka ma. Kuma sai ga an sha, an ji ba sai kuma kan ba kai ba, kana ba da labari kana dariya, amma ɗazun ba kai ba ne. Yawa. To abin da ke cikinsa bawaɗin hudin shi ne ke cewa min wa'in ma bi ta'adibin shadidin, ko kuma ana maka ladabi matsananci, bi nuzulul uqubati bihi. Ka gani, saukan uquba ne a cikin sa. Li'anna al-asrar al-qadari, domin sirrin qadari, allati hiya al-bawatin at-tajalliyat al-ilahiyya, ita ce baɗinin tajallin Ubangiji. Ista'sar al-haqqu, Ubangiji ne ya zabi zama da shi, bi ilmiha, da ilmin ta, lan yakashifu hali ahadin min halqi, baya budewa kowa. Saboda abin da ke ciki. Waliza, saboda haka, addaba sahibul hususiyatul kubra, masu hususiya mai girma ake musu ladabi da rashin amsawa. Wa in azuma maqamu, ko da girmansa ya yi girmama. Wa huwa sayyidina Nuhu alaihi salatu wassalam, addabahu bi qawlihi, ai da ya tambaye Ubangiji, ya rabbi innahu min ibni, ya ce a'a, ba wannan ba, ya ce da Allah ya
Inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haq.
Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Yace innahu amalun ghairu salihin.
Haka amsar da Allah ya bashi.
Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi cikin sa. Wasafaha an Ibrahim, amma ya rangwami wa Annabi Ibrahim lima kan hususiyati, saboda matsayinsa, wa arahu sirri zalika bi ainihi, kuma aka nuna masa sirrin wannan da idansa. To kaga shi ahalin abun ne aka bashi, amma Annabi Nuhu ba ahalinsa ba ne aka hana shi. Wa huwa alladhi talabahu Ibrahim, Annabi Ibrahim ya nema, wa as'afahu bi su'alihi, kuma Allah ya masa sauƙi da amsan sau qawlu subhanahu awalan tumin, baka yi imani ba ne? Eh, tasub istifham inkari, wato fa huwa istifham, fadakarwa ne amma inkari, yani anna Allah alimun bi imani Ibrahim, Ubangiji yana sani ai da Annabi Ibrahim kuma sa cikin imani ne, walakin istafhamahu, ya fahimtar da shi istifhaman inkariyan, masdaruhu al-itabu, gurin da ya kamata zai masa itabi ne sai masa istifhami na inkari. Kanahu ya qulahu, kamar Allah yana cewa Annabi Ibrahim, innaka mu'minun bi anni qadirun ala ihya'il mauta, kai kai imani, ka san zan iya tada mucacce. Fama wajen su alika, to me dalilin tambayanka? To fama wajen su alikan shine itabin. Kamar ya ce abin mamaki, kai ne za ka tambaye ni waye babana? Ka san dole ka ji wani haka. Ya ce to sai ya ce to me to ba ga tambayan ba da Jibril ya zo yana tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaban mutane, a habirni anil Islami, ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, tuqimu salata Tuti zakata wa tahujjul baita liman sa ilai sabila. To ba sai a yi shiru ba, sai ya ce sadakta. Wannan wani irin mutum ne? Yaya zai tambaya kuma ya ce ya yi gaskiya? To me yake nufi? Eh, shi ne ai. Yaya za ka yi tambaya kuma ka ce ka yi gaskiya? Amma ba mu san mutumin ba. To da ba dan ilimi ake son abin nan ba, ai da aka gama baka ji abin da manzo Allah ba, fajalasna maliyan, muka zauna dan wani lokaci, sai manzo Allah ya ce wa Umaru, ya Umaru, atadari man sa'il? Ka san wanda ya zo ya tambaya ne? Ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Ya ce fa innahu Jibril. Jibril ne ya tikum, ya zo muku ne, li yu'allimukum dinakum, dan ya san da ku addinin ku. Ashe addini a wajen Allah shine islamun, imanin, ihsanun. Ba sallah ne kawai dini ba, sai an haɗa wannan abu guda uku tukuna ka haɗa abin da ake buƙata. Dole sai da ɗariƙa ciki, shine ka haɗa abin da ake buƙata. Allah ka sanar da mu annabi. Wa in kana su'alika, ko da yake tambayanka ya zo ne li kashfi sirri, dan buɗe maka sirri na, fa ni la ukashifu li gari, ba na buɗawa wani na, ya Ibrahimu. Awalan tumin? Wa in kana su'alika, ko da yake tambayanka li kashfi sirri, dan in yaye maka sirri na ne, fa ni la ukashifu li gairi, ni kuma ba na yayewa wani na, daga ni sai ni na bari. To amma a masa layin wani abu. Wa qawluhu, da faɗinsa, walakin liyatma inna qalbi, ma'ana al-ilma in idma innani huwa sukunur raw, shine tsoro, rau'u, firgici, tsoro, watan kina sakina, da samun natsuwa, minan rau'i, daga tsoro, min wujudul iltirabi, daga samu wannan na raurawa, wa shakki, da kokonto, wal wahami, da wahamu, wal wajalu, da tsoro, wal farqi, da rabuwa. Fa hadha huwa al idma'in nan, wannan shi ake nufi da natsuwa, shine dumanina. Wadma anna Ibrahimu, annabi Ibrahim ya samu natsuwa fi haza, akan wannan, alaihi salatu wassalam, bi annahu idza haddathahu muhdisu sirri, idan mai baka labari ya baka na ɓoye, shine muhdisu sirri kenan. Fa inna li kulli insanin muhaddasan, kowane mutum yana ji ana mar magana a cikin cikinsa, fi sirrihi, a cikin cikinka za a ce kana jin kishin ruwa, kana jin fitsari, ya kamata ka tambaye kaza, ya kamata ka yi bacci, ya kamata ka sosa wani guri, ya kamata. Wannan shine sirrin maganar da kake ji, ba wanda baya ji. Eh, an jima kana zaune sai a ce ya kamata dan canza zama, sai ka canza. An jima ya ce ya kamata ka dan girgiza kanka, dan kanka kamar ya dan, sai ka dan girgiza haka. Duk za ka ji ana gaya maka. To wa yake gaya maka?
Shine sirri.
Shine sirri. Duk mutum zai ji. Eh, to in ba haka ba, waye zo ba waye muna zaune ka ji ka ce kai fa kana jin yunwa, ya ce to waye gaya maka? A zo an gaya maka ne? A kai ka ji ana gaya maka fa kana jin yunwa, kana jin yunwa. Sai kana zaune fara wuri wuri da Allah ina ne ake bauli ana, waye gaya maka kana jin fitsari? To wannan sirru ne wanda yake tare da ɗan adam. Eh, yuhabiru aw yasaluhu, ya bashi labari ko ya tambaye shi, lahu shakkan aw zannan aw wahaman, yana shakka akan abu ko yana zato ko yana wahamu. Wa huwa ma biru an bil waswas, shi yake kira waswasi. Li qawli subhanahu wata'ala, saboda faɗin Ubangiji, wana alamu ma tuwaswis bihi nafsahu, mun san abin da yake zuciyarka take baka labari. Wani alam ma tuwaswis bihi nafsahu, mun san abin da zuciyarka take baka labari. Fa ina Ibrahimu, annabi Ibrahim, arada idza haddathahu muhdisan, yana nufin Idan mai bashi labari na sirrinsa ya bashi, an mujibi imani, a wajibcin imaninsa, bi anna Allah qadirun ala ihya'il mauta, cewa Ubangiji ya bashi labarin yadda yake raya mutattu, ya kula hu masalan, sai ce masa: har ra'aitahu, ka taba gani da idanka? Wai lam tarahu, in baka taba gani yadda ake rawa, fa min aina ya qaulaka bihi alqadau? To me kake da shi ne yaqinin Allah yana tayarwa, bi annahu waqi'un, mutumin da ya mutu zai taso? Fara da dumani na kalbihi, sai ya so zuciyarsa ta samu natsuwa, liyajibu sa'ila sirri, dan ya amsa wa alwasawasu, bi annahu ra'ahu bi ainihi haqiqatan, ya ce ya gani. Yace: awalan tumin? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, sirri fil qalbi. Wassalam. Shine amsan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Intaha ma amlahu alaina sayyidina radiyallahu anhu min hibzihi wa labzihi. Allahumma anfa'na bihi fi dhahir wal batini bi jahi rasulillahi, bi jahi Shaykh Ahmad Tijani, bi jahi martabati indaka wa bi qurbihi. Allahumma anfa'na bima qara'na. Allahumma tajawiz amma halafna wa ma katharna, fajabir kasrana bi jahihi wa bi martabatihi, wa tu'tina ma nuridu wa ma natamanna fi dhahir wal batin bi aunika wa quwwatika wa nasarika wa minanika wa fadlika wa makanika. Ya rabbi, Allah tuhayyib raja'ana wa atina ma natamanna fi adh-dhahir wal batin, wa nas'aluka al-afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi ad-din wad dunya wal akhirati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Sirrullahi masbulun alaina wa aynullahi naziratun ilaina bihawlillahi la yuqdaru alaina wallahu min waraihi muhit. Bal qur'anil majid fi lawhil mahfuz. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa tawalla salihin. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin garinmu, angoyinmu, ƙasanmu. Ka taimaka wa waɗanda suke taimakon mu zahiran wa batinan. Kai sa hannu cikin dukkan lamarin mu. Aikin mai zamo irin na Shehu Ibrahim ne, aikin mai zamo na Shehu Tijjani, aikin mai zamo na sahabatu rasuli, radin mutma'innina qa'imina muwaffaqina masturina. Allahumma farda bina bijahi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Mun yi hatma na wannan juz'il awwali, za mu shiga juz'il sani insha Allah gobe. Albarkan sayyidina Rasulullahi, Allah ya amfana da mu. Assalamu alaikum.